Ƙarfin sha'awa kashi na biyu. To, laifin daɗi aka ce ƙarewa, ya mudan dai an koma 'yar gidan jiya. Ba abinci sai jarabar tsiya. Tun safe mara take mata ciwo, amma ta rasa yadda za ta yi. Ba magani, haka take ta ƙurmususanta a ɗaki. Ya mudan ne shigo, ko da ya ganta kwance, duba ta ya ce, "Mahara, lafiya kuwa kike?" "Mara ta ke ciwo ya mudan, ka siyo min painkiller don Allah," ta faɗi tana cije leɓe. "Lalle yarinyar nan, ban taɓa sanin kina da baƙin hali ba sai yanzu. Zaki period ɗin? Amma shine ba za ki ari waya ki kira ni ba ki ce in zo in yi kamin jinin ya zo, shine har zaki wani naɗe ki ce in siyo miki painkiller? Ai ni ne nan painkiller ɗin." Yana kaiwa nan ya haye kan shimfiɗan da take ya janyo ta. Duk yanda ta zo ta hana shi ta kasa. Dole ta bar shi ya mata yanda ya ga dama ba tare da ya tausaya mata ba. Yana gama biyan buƙatar shi ya sa kai ya ficewarsa. Ya bar ta kwance tana kuka. Wannan wace irin rayuwa ce iyayenta suka zaɓan mata? Rayuwa irin ta dabbobi? Ba tausayi ko soyayya? In ta ga murmushi a fuskarsa, ƙafa yake so ta buɗa masa? Tunanin rayuwarta ya bayyana yake shawagi a zuciyarta tana kuka. Farkon labari. Khadijatul Kubra shine ainihin sunanta. Mahara inkiya ce ake mata, kasancewar sunan mahaifiyar babanta ta ci, yasa ake mata alkunya da sunan. Mahaifinta Malam Musa mutum ne mai dattako da ilimin addini da ya san yadda ake gudanar da rayuwa cikin rufin asirin Allah. Mazaunin unguwar Mu'azu ne a Kaduna. Yana da mata ɗaya da yara bakwai, uku mata, huɗu maza. Akwai Auwal, Jafar, Ibrahim, Kamal, sai Hindu, Lubna, sai autarsu Mahara. Mahaifiyarsa Mama Binta mace ce ita ma mai kawaici da ɗauke ido akan komai saboda tana da sauƙin hali. Malam Kabiru ƙani ne ga mahaifin Mahara wanda yake zaune shi ma a unguwar Mu'azu. Yaransa biyar, uku mata sai maza biyu, Yakubu da Mudassir. Wanda Yakubu shine babban ɗansa, sai Mudassir ɗin, sannan matan. Matarsa ɗaya Lantana mace ce mai faɗa akan abin da ba na faɗa ba, don tana da zafi ba da wasa ba. Shi kansa Malam Kabiru tsoronta yake don shi bai da hayaniya. Tunda aka yaye Mudassir riƙonsa ya dawo gun baban Mahara, kasancewar ya fi son rayuwa da yara maza shi Mudan ɗin. Haka Malam ya haɗa su yake kulawa da su tun daga yarinta har girmansu. Mahara yarinya ce mai natsuwa da sanyin hali irin na mahaifiyarta. Ba ta da kwaramniya, amma in aka kai ta bango tana da faɗa. Mahaifinsu kasuwancin gyaran mota yake, shi sa duk yaran maza su ma suke a ƙarƙashinsa. Akwai zumunci da ƙaunar juna a tsakanin gidajen duka biyu, shi sa ko da yaushe ba sa gajiya da ziyartar juna. Yau Mahara suna da zana jarabawa mock ta SS2, gashi ta makara, shi sa ko abinci bata tsaya ci ba, ta saka uniform na makaranta dai bola. Ta yi ma Mama Salma ta fita a gidan. Ko da ta zo bypass rasa yadda za ta yi ta yi sakamakon go-slow da aka haɗa. Jama'a maza sun cika gurin ana ta hayaniya. Ga gyaran hanya ana yi, ɗayan hannun kawai ake bi. Ƙoƙarin tsallakawa take kawai ta ga wuƙaƙe na tashi a sama, ashe taron 'yan daba ne ake yi, faɗa ya ƙaure a tsakaninsu. Mahara ta tsorata sosai, shi sa ta falla da gudu ta bi tsawon titi ba tare da ta san tana yi ba. Mutane kowa gudu yake don tuni sun fara karkashe junansu. Abin da ya ɗaga ma jama'a hankali kenan. Tun daga nesa ya hange ta ya ga yadda take cin gudu sosai ta bashi tausayi. Faka ya kusa da ita ya ce, "Shigo in fitar da ke daga nan." Ba musu Mahara ta faɗa motan don ta gama galabaita, gab take da sarewa Allah ya kawo shi. Sai da suka yi nisa da gurin sannan ya faka a gefen hanya. Ruwa ya miƙa mata ya ce, "Sha ruwa." Daɗin sautin muryar shi ne ya sa ta waigowa da sauri don sai yanzu ne natsuwa take shigo mata. Tsarki ya tabbata ga wanda ya wannan halitta, shine abin da kowa a cikinsu ya faɗi a zuciyarsa lokacin da suka yi arba da juna, don shi ma sai yanzu ya ga fuskarta da kyau. Robar ruwa ya miƙa mata, a sanye ta sa hannu ta karɓa, ta kai bakinta tana sha. Miƙa masa ta yi, ya karɓa. "Ina ne hanyar makarantar taku?" Ya tambaya a tsanake. "Mun baro shi a baya," ta ba shi amsa kanta a ƙasa don ba za ta jure kallon ƙwayar idon shi ba. Ta da mota ya je ya yi U-turn suka koma kan hanyar, da hannunta take nuna masa hanya har suka zo bakin makarantar. Fakin ya yi sannan ya dube ta a tsanake ya ce, "Sunana Dr. Mahir, ni ɗan Kano ne, ke fa?" "Sunana Mahara," ta ba shi amsa kanta a ƙasa. Shiru Mahir ya yi yana maimaita sunan a zuciyarsa, ya masa daɗi. "Zan so in san gidanku," Don wata rana in kawo miki ziyara. In kuma kina da waya ki bar namban ki, ya faɗi a tausashe. Ba ni da waya, sai dai ka bani naka, zan kira a wayar yayana. Ta faɗa cikin natsuwa. Katin shi ya miƙa mata, sannan ya zaro 500 ya miƙa mata, ce ga 500 ki hau mota in za ki koma gida. Jin 500 ɗin da ya ce ya sa Mahara bata tsaya ja in ja ba, ta sa hannu ta amsa ba tare da ta kalli kuɗin ba, tana masa godiya. Buɗe mota ta yi ta sa ƙafa a waje. Ki kula min da kanki, Nana Khadija. Shi ne abin da ta ji ya ce. Da sauri ta waigo don ta samu tabbacin wanda ya faɗa mishi sunanta na gaskiya. Tana waigowa ya miƙa mata littafinta da ta yar a cikin motan, dama akan cinyanta ta ɗaura. To a jiki ya gani kuma ya ga ta sa Mahra. Amsa ta yi ta fita ta kulle masa ƙofa. Ya ɗauke idon shi daga kallonta ya ja motar ya bar gurin. Mahara aljihunta ta tura kuɗin sannan ta shiga makaranta da sauri don ta makara. Bayan an tashi ta dawo gida ne ta samu kowa tsakar gida cikin barandar gidansu suna cin abincin rana. Kusa da Yamadan ta je ta zauna, yana murmushi ya dube ta ce, Mahara, ya aka yi ne, yunwa kike ji ko? Ya tambaya cike da nuna kulawa. Jingina bayanta ta yi da bango ta ce, yau ai kwana na ne yake gaba, da sai dai ku ji na mutu. Dukansu hankalin suka mai dogonta don jin abin da ya faru. Kwashe komi ta yi da ya faru ta faɗa musu, har da haɗuwarta da Mahir bata ɓoye ba. Jaje yayin nata suka yi mata, inda Madan ya ce, yanzu dai tunda Allah ya tsare, ina 500 ɗin mu je mu siyo coke. Shi ma ɗan yawa ne, ya rasa me zai baki sai 500? To ina laifi Madan, ita da ba ajiya ta bashi ba, ta ma gode da ya taimaka mata, cewa maman Mahara ana dariya. Ni wallahi na mamance da su a ajihuna, ta faɗi tana zaro kuɗin. Ita kanta ta yi mamaki, haka kowa na gurin, $500 ba 500 ba ce. Jikin Madan har rawa yake wajen karɓan kuɗin a hannunta yana faɗin, Mahara, kusan miliyan 1 ne fa ya baki. Kan uba! Amma kowaye wannan ba ƙaramin mahaukacin mai kuɗi ba ne. Wallahi tun da ya bani ko kallon su ban yi ba. A zatona 'yan ɗari ɗari ne. Dan ƙari, ta faɗi tana jinjina lamarin. Yarinya, yanzu za ki faso gari. Bari a je a canzo su, ki zo ki sayi waya ke ma a fasa da ke, cewa Mudan yana dariya. A'a, ba abin da zan yi da su, a ba baba 200,000 a ciki, a ba abbanku 200,000, sai su Umma da kowa dubu ɗari ɗari su biyu. Sauran sai mu raba dukan mu, cewa Mahara tana dariya. A jira dawowan babanku kamin a taɓa, cewar mama. Mudan ba dan haka ya so ba, so ya kawai a bar mata a mazaunin nata ya ɗan yi mamarsa. Ko da malam ya zo aka gabatar masa da kuɗin, bai ji daɗin komi ba, dan ya gamsu da tarbiyyar da ya wa 'ya'yansa, cewa ya kuɗin a ajiye su zuwa gaba za su yi amfani, amma shi baban su Mudan ɗin a kai masa nasa kason. Haka aka yi, inda mama ta adana sauran. Tun daga ranar shakuwa ta fara shiga tsakanin Mudan da Mahara, wacce Mahara ke kallonta a matsayin 'yan uwantaka. Mahara sai yau ta tuno da katin da Mahir ya bata a cikin wandon makarantanta, wanda ta wanke sau huɗu ba tare da ta tuna ba. Ko da ta ɗauko katin duk ya yayyage, rubutun ya goge sosai, ta ji ba daɗin faruwan haka, tana fatan haɗuwansu da shi wata rana. Bayan wata guda da faruwan haka, su Mahara sun taso makaranta sun jero ita da ƙawarta Zainab. Tun daga nesa ta hange shi tsaye jikin motar shi yana kallonta, hannuwansa a naɗe a ƙirjin shi. Wani sanyi Mahara ta ji a ranta, da sauri ta isa gaban shi tana ɓoye fuskarta da tafin hannunta. Idonki kenan Khadija? Ya faɗi yana kallonta. Durƙusa ta yi har ƙasa ta gaishe shi sannan ta miƙe. Gaisawa suka yi da Zainab sannan ya ce, ku shigo mu je gidan naku. Ni ai ga gidanmu can, ita ce ke can anguwar Ma'azu, cewar Zainab tana murmushi. Gaɗa kai ya yi shiga mota don bai son yawan magana. Mahara zagayawa ta yi ta shiga motar bayan ta yi sallama da Zainab. Ribas ya juya kan mota suka kama hanya. Khadija, rashin damuwa da ni ne yasa kika kasa kira na kamar yadda kika yi min alkawari? Ciwon Mahir ba tare da ya kalle ta ba. Ka yi haƙuri don Allah, wallahi katin ne na wanke a cikin yunifom ɗina, ta faɗi a sanyaye. Bai sake cewa komai ba har suka isa ƙofar gidan na su Maharan. Yana fakin Mahara ta hangi mahaifinta a ƙofar gida. Dubanta ta kai ga Mahir ta ce, ga babana can. Ga mamakinta da sauri ya buɗe mota ya fita. Ya isa gaban malam inda ya duka har ƙasa ya gaida malam cikin mutunci. Ɗan saurayi, daga ina? Ban gane ka ba, cewar malam. Baba, baka sanni ba, amma ‘yarka ce Khadija, silan zuwa na gare ka. Ƙarasowar Mahara gun ne yasa ya tsagaita.
Gaida malam tai sanda ce, "Baba, shine wanda ya taimake ni nan kwanaki. Yau ya zo makarantar mu," ta faɗi a ɗan tsorace. "To, na gane shi, ban Allah. Na gode fa da tseren min da ‘'yata da kai, Allah ya saka da alkhairi. Kuma da kyautar da kai mata," cewa malam. "Ba komi baba," cewa Mahir yana murmushi.